Za mu tashi a tardidu ma'al mu'azzini hina al'azani, sunna ta 21 wanda mafi yawan mutane ba sa aikata ta, kuma alal haƙiƙa ni kaina na gani nazarin da malamin nan yayi ya kawo wannan sunna a ciki, shine maimaita kiran sallah tare da mai kiran sallah yayin da yake kiran sallah. At-tardidu ma'al mu'azzini, za a ga mai kiran sallah yana kiran sallah muna ta surutun mu, alhali sunna ce kakkarfa, wasu malaman ma sun ce wajiba ce, za mu ji. At-tardidu maimaita kiran sallah ma'al mu'azzini tare da mai kiran sallah hina lazani yayin da yake kiran sallah. Ana Abi Sa'id al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anna Rasulullah ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, idza sami'tumun nidaa, idan kuka ji kiran sallah, faqulu, ku faɗa, misla ma yaqulu al-mu'adhdhinu, irin yadda mai kiran sallah yake faɗe. Jama'a, wannan fa umarni ne. Sai yasa su malaman suka ce bin kiran ke kiran sallah, maimaita yadda ya faɗa wajibi ne. Saboda me? Faƙulu, ku ji karatun, faƙulu, ku faɗi, misala ma ya ƙulu, umarni ne, umarni ne jama'a. Sai sa wasu malaman sun ce wajibi ne, kuma suna ganin sunna ce ƙarfa. An Abdullahi, an karɓo daga Abdullahi bin Amr bin al-Asi radiyallahu anhuma annahu sami'a annabiyya yaqulu, ya ji annabi yana cewa, idza sami'tumul mu'azzina, idan kuka ji mai kiran sallah, faqulu misla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da ya faɗa, summa sallu alayya, sannan ku yi min salati. Haka ake. Fa innahu man salla alayya salatan, duk wanda ya min salati ƙwaya ɗaya rak, sallallahu alaihi biha asharan, Allah zai mar salati 10. Siga Ibrahimiya ake yi. Summa sallallahu liyal wasilata, sannan ku roƙa min wasila a wajen Allah, fa innaha, domin ita wannan wasilar, manzilatun, wata daraja ce, fil jannatin, a gidan aljanna, la tambagi, ba ta kamata, illa li abdin, sai ga wani bawa, min ibadallah, min ibadillahi, daga bayin Allah. Wa raju an akuna ana huwa, ina sa ran zamani ne wannan bawan Allah da Allah zai bashi wannan darajar a gidan aljanna. Dan hakan ji annabi ya ce, faman sa'ala liyal wasilata, wanda ya roƙa mun wasila, halat lahu shafa'a, ceto na zai wajaba gare shi. To kun ji jama'a fa, sai an hada abubuwan nan kuma akalla guda uku a jere. Na farko dai mai kiran sallah sanda yake kiran sallah ki bi shi, ce Allahu akbar, Allahu akbar, ke ma ki ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ki ce ashhadu an la ilaha illallah. Idan ya ce hayya ala sala, a nan sai ki ce la haula wala quwwata illa billah. Ruwaya Sayyidina Umar kenan. Amma babu laifi in kin ce hayya ala salata din ma ya halatta wani ban a ringa yi har ƙarshe dai. To in ya gama sai ki salati ga annabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shine ma'ana ibn salati din siga Ibrahimiya. Sannan sai ki roƙa annabi wasila, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Iyana shine a roƙon da zaki, wato inda kika yi wannan, annabi ya ce ceto na zai waje gare ki. Mu kuma da mun kullum fafutukan mu shiga cikin ceton annabi. To ga hanya da ake samun ceton annabi da kullum muke addu'a, Allah ka shigar da mu cikin ceton annabi, Allah ka sa annabi ya cece mu. To ga annabi yana gaya mana yadda cetonsa zai zama lalle gare mu cikin alkawarin Allah, amma da sharaɗin an bi wannan abu a tsare. Abu mai kiran sallah, sannan ai salati ga annabi, sannan a roƙa annabi wasila din. An Umar bin al-Khattabi, an karɓo daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu kale ya ce, qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza qala al-mu'adhdhinu, ga yadda ake yi din. Sai na Umar ya rawaito mana, idan mai kiran sallah, annabi ya ce idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, faqala ahadukum, sai ɗayan ku ya bi ya ce shi ma Allahu akbar, Allahu akbar. Sun maƙala, idan mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ƙala, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Sun maƙala, sai mai kiran sallah ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ƙala, ke ma sai kika ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sun maƙala, sai mai kiran sallah ya ce hayya ala salah, ƙala, ke kuma sai kika ce la haula wala quwwata illa billah. Shine abin da ake yi. Amma an ce a hayanan ya halatta wani jikon in ya ce hayya ala salatin ki ce hayya ala salatin. Wasu kuma malaman suna ganin a'a, a nan dai sai dai ki ɗau ruwayan nan ta sai na Umaru, duk inda ya ce hayya ala salata yake ce la haula wala quwwata illa billah, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi sai gare ka ya Allah.
In ya ce hayya alal falah, ƙala, sai ki ce la haula wala quwwata illa billah. Summa ƙala, sai mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ƙala, kai ma ka ce, ke ma kika ce Allahu akbar, Allahu akbar. Summa ƙala, sannan mai kiran sallah ya ce la ilaha illallah. Ƙala, ke ma kai ma ka ce la ilaha illallah min qalbi. Annabi ya ce in har zuci kika faɗi abin nan da kika faɗa tun daga farko har zuwa nan, ba a baki ba, kaga da buƙatar musamman nan la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah, min qalbihi, ba da baki ba, har zuci kin yadda da abin da la ilaha illallah ta faɗa, da gaske kika faɗa, ga falalar da khalal jannata, mutum zai shiga aljanna. Da khalal jannata, zaki shiga aljanna ke ma in kin yi. Jama'a, wannan mafi yawa, jama'a, ku ji falala, ku ji romo. Na farko dai ga falala, ga romo na cewa idan kika yi ajeran nan yadda annabi ya faɗa, Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin wato halatta miki ceton annabi. Na biyu, ga ruwa ya sayar na Umaru, duk lokacin da mai kiran sallah ya yi duk abin da ya faɗa ka faɗa, kun ji da yadda ake yi. To in dai da gaske ɗin kika faɗa a zuciyarki da gaske, to malam, Allah zai miki hukuncin shiga aljanna. Dan haka wannan sunna tana da wahala, za ga ana ta yi malam, mafi yawa ba mai dama dama, matan ma mafi yawa sun fi ni na gani. To ya ku bayan Allah masu albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Na gode da yawa. Allah madaukakin sarki, abin da makaranta Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka. Mun karanta ƙwaya ɗaya, ina da uzuri, in Allah ya kaddara mana gobe za mu dora. Ya Ubangiji subhanahu wataala, muna roƙonka ka kawo mana ɗauki, ka biya mana buƙatunmu, dukkan buƙatunmu ka biya mana su. Allah ka haɗa ma gidan aljanna, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahu Allahu rabbi la sharika lahu, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu rabbi la sharika lahu, Allahu rabbi la sharika lahu, Allahu rabbi la sharika lahu, Allahu rabbi la sharika lahu. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Allah ya kai mu gobe.